Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Burin Khadija kashi na huɗu. Yau ina kwance ina yin sake-sake na ji shigowar saƙo ta wayata. Na janyo ta na duba, baƙuwar lamba ce. Bayan sallama da fatan alkhairi sai tambayar jikin baba. Sai kuma maganar da suka na cikin nazari. Khadija, ashe kin yi aure, to Allah ya sanya alkhairi. Amma ni ina ganin kamar fa kin yi garajen yin aure. Domin akwai wani sharaɗi a kanki, wanda lokacin sanar miki ma bai yi ba, ballantana ki cika shi. Yanzu kuma tunda kin yi aure, ya zama dole a sanar miki shi yanzu. Da fatan kin shirya jin sharaɗin. Saƙo daga ɓoyayyar ƙungiya masu yi domin Allah. Tashi zaune nake ina mamaki da tunanin jigon saƙon, amma na kasa fahimta. Wani sharaɗi suke nufi wanda ban san da shi ba sai bayan sun bani kuɗi? To wace ƙungiya ce ma wannan ɗin? Na dinga saƙa da warwara, ƙarshe dai na share su, inda na san dole za su ƙara nema na. Ai kuwa tsakar dare ina kan sallaya suka sake turo min wani saƙo mai ƙunshe da bayanin su. Khadija, na san zaki ta tunanin sharaɗin ƙungiyar mu. Shi sa na yanke faɗa miki kafin ki fara ayyana abin da ba daidai ba. Ƙungiyar masu yi domin Allah wata sabuwar ƙungiya ce da ke zaune a cikin wata jiha da ba lallai mu faɗa miki ba, amma a nan Najeriya ne. A tsarin ƙungiyar mata kawai muke taimakawa, musamman 'yan mata ko zawarawa. Sharaɗinmu shine ba na gishiri na baki manda. Ba a faɗa sharaɗinmu har sai bayan mun taimakawa mutum. Kin ga tabbaci wajibi yarjejeniya ta zauna ko? Ba wani abu muke buƙata ba. Kawai mace za ta ba da kanta wa members ɗin ƙungiya mutum uku kacal, ko da kuwa miliyoyin kuɗi muka bata. Muna da ƙarfin iko da ɗaurin gindi a ƙasar nan. Don haka baki da hanyar kai ƙarar mu. Mafitar ki kawai ki amince ki kawo kanki gare mu kafin ki tare a gidan mijin naki. Mun baki sati ɗaya ki shirya. Na ce wani zazzafan numfashi ina ƙara zare ido akan saƙon. Zuciyata ta dinga bugawa, tsoro min da mikiya. Na sake maimaita wannan baƙin saƙo. Na tashi tsaye ina ta zagaye da tunanin mafita. Yanzu wa zan tunkara da zancen nan? Kuma idan na faɗa ɗin za a iya magance matsalar? Domin kuwa da gaske suna da ɗaurin gindi fa. To in kuma da gaske suna da ɗaurin gindin fa? Yanzu idan baba ya ji wannan, anya kuwa zai yarda da ni? Kuma ciwon shi fa zai ƙara tsanani a banza. Idan ban yadda suke so ba, menene zai faru? Hakan ya kamata na fara gwadawa na gani. Ta yaya za su zo har cikin gidanmu su ɗauke ni? Daga rana ban sake zuwa wurin aiki ba. Kwana 2 haka nake wuni jikina a sanyaye, yayin da Amina take cikin nishaɗi na sabon saurayin da ta yi mai kuɗi. Dorewa kawai nake ina taya ta murna idan tana bani labari mun gaisa da shi. Sosai ya haɗu, kullum idan ya zo sai ya shigo ya duba baba. Kuma baya taɓa zuwa hannu rabbana sai da wata hidima. Har ya siya mata dan ƙararriyar waya. A ranar da satin ya cika ne kuma suka sake tura mun saƙon tambayar me na yanke. Da na kira lambar ba ta shiga. Sai na tura musu text na ce ban amince ba kuma ba zan taɓa amincewa ba. Suka ce wajibi ne na amince, sai da zaɓi na ne ko dai na amince ta ruwan sanyi ko kuma su yi min abin da zai sa dole na amince. Haka muka dinga sayin sa, ƙarshe na fara tura musu da zagi kala-kala har suka ƙyale ni. Kwana 3 ba su sake tuntuɓa ta ba. Ni ma na yi watsi da sha'aninsu, sai dai na tsorata domin ko ƙofar gida ba na fita. A rana na huɗun da daddare duk muna suna tsakar gida. Shi kuma baba ya samu bacci suna ɗan yin fira jifa-jifa. Ina saka musu baki. Umma ta ce da ƙanina, kai, je ka ce Amina ta shigo gida haka. Wanda ai shashanci ne, zance sai ka ce ibada. Jiya an yi, gobe ma za a yi, amma idan ƙarfe 10 ta yi ba za a iya haƙura ba. Na kalla agogon wayata na ga 11 saura kwata na ce, gaskiya abin nasu yayi yawa har 11 saura. Usman ya fita ya dawo ya ce, Umma, a ina take zancen? Na ga ko matarsa ban gani ba. A zuciyata na ayyana, to ko dai wani wurin suka tafi? Na kira wayar ta sau uku bata ɗauka ba. Raina ya ɓaci. Idan ta dawo dole zan yi mata faɗa domin rawar kanta akan saurayin nan ta yi yawa. Umma ta ƙaraci faɗan ta shige ɗaki. Da ɗaiɗai da ɗaiɗai kowa ya je ya kwanta. Ni kam ina zaune a tsakar gida ina ta tunanin yadda zan sauke da ƙungiyarmu. Ni kam ina zaune a tsakar gida ina ta tunanin yadda za mu ƙarke da ƙungiyar masu yi domin Allah. A firgice na miƙe tsaye da na duba wayata na ga 12:30. Amina, na faɗa ina tunanin anya lafiya kuwa? Na fita ina zagaye unguwar tas babu alamun Amina. Babu ma sauran wata waje sai majalisai masu shayi da shi ma yake haɗa kaya zai tashi. Na sake gwada wayarta sai ma na ji ta a kashe, saɓanin da ɗagawa ne bata yi ba. Da mugun tashin hankali na koma gida da kwankwasa ɗakin Umma, ta fito da alamun har ta fara bacci ta ce, Khadija, lafiya? Umma, Amina fa har yanzu bata dawo ba, ta ma kashe wayarta. Ta dafe ƙirji ta ce, Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Bata dawo ba, shi ne kika bari ina bacci? Ina zaune ina ta jiranta, ba an gaba na ga 12:30.
Yanzu na dawo daga waje gaba ɗaya ba ta unguwan nan. Mun shiga uku. Na fashe da kuka. Umma ta damƙe hannuna ta ja ni gefe ta ce, "Rufa mana asiri ki shiru. Idan babanku ya ji me zan ce masa?" Ne mata kallon mamaki na ce, "Ai dama dole ne ya ji." Ta ce, "A'a, yana halin rashin lafiyar nan bai kamata a faɗa masa abin damuwa ba. Yanzu ki kira kawunku ki faɗa masa kafin mu ga yadda za a yi gobe. Kuma kawu da baya garin me zai yi? Iya sani dai. Kin ga gobe ya dawo da wuri. Bai ba ce mu a can zai kwana ba.
Amma kuma kin ga yayi zaman shi ko bai samu maganin ba ne oho. Na nemi lambar shi na kira, na ji ta a kashe. Na faɗa mata, sannan muka nemi wuri muka zauna a tsakar gida. Cikin raina ina ta tunanin ina Amina ta tafi, kina can za ta kwana? Yaudara ta yi da daɗin baki ko kuwa dai dole yi mata. Raina ya ɓaci sosai. Ban taɓa zaton Amina za ta yi haka ba. Gana 1:30 ta yi, na ce Umma ta je ta kwanta. Na je na rufe gidan. Na shiga ɗaki na kwanta, zuciyata babu daɗi. A daren da artabu muka yi da bacci. Yana fusgata ina fusgewa har gari ya waye. Sai a lokacin da sauran 'yan gidan suka san Amina bata kwana a gida ba. Da safen ma da na gwada wayarta, still a kashe. Muna cikin wannan jimami har azahar bata dawo ba. Hakan yasa muka tabbatar da ba lafiya ba. Muka zuba ido muna jiran dawowar kawu Mubarak domin mu ji shawarar shi akan lamarin. Amma shi ma shiru har la'asar bai dawo ba, kuma wayar shi ba ta shiga. Baba kuma tun safe yake tambayar me yasa Mubarak bai dawo ba. Bayan sallar magariba jikin kowa a gidan yayi sanyi, baki ya mutu. Sai da har lokacin iya cikin gida ne suka san Amina ta kwana da wani a waje. Na yarda da sallah kenan ina lazimi sai na shigo saƙo wayata. Na ɗauka na buɗe da sauri ganin baƙuwar lamba ce. "Khadija, za ki kawo mana kanki ki fanshi mutuncin ƙanwarki Amina da rayuwar kawunki Mubarak daga ƙungiyar masu yi domin Allah." Nan take wata guguwar tashi hankali ta rufto min. Kaina ya fara juyawa. Ƙirjina yana wata irin bugawa kamar zai tsage. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wanne ne wannan yake neman ganin bayana? Wace ƙungiya ce wannan? Na faɗa a fili sannan na fara kuka. Shaf na manta ma da mutum a ɗakin sai na ji Nabila ta ce, "Ƙungiya kuma menene?" Na yi saurin share hawaye na ce, "Babu komai, zancen zuci ne da nake yi." Na kwanta sharaf ina ci gaba da hawaye. Yanzu ya zan yi? Wa zan tunkara yi min maganin wannan matsala? Ban taɓa zaton abin zai kai haka ba. Da farko dai a cewa mace kawai ta kai kanta ga ƙarti uku su lalata mata rayuwa ba abu ne mai sauƙi da za ta amince. Sai dai kuma ina tunanin makomar 'yan uwana. Amina ita ce take bina, yarinya mai hankali, san ba ta da hayaniya. Nabila ta fi ta tsiwa. Bambanci su da Nabila ɗaya ne. Ita Nabila duk tsiwarta tana so a bi umarnin baba, kuma ita bata damu da auren mai kuɗi ba. Saɓanin ni da Amina, a zahiri ma mun fi shaƙuwa da Nabila kamar ita ce take bina. Saboda Amina ba ta da hayaniya. Yanzu ya dace na bari rayuwarta ta tozarta ta dalili na? To sai dai kuma idan na kai kan nawa za su ƙyale ta ita? Anya kuwa? Ba a ba da amanar ajiyar nama ga kura. Ga kuma kawu da ba shi da haƙƙin kowa, shi ma sun kama shi. Shi kam na san ƙarshe za su iya kashe shi ma ko su lahanta shi. Sun katse shi daga jinyar baba, yanzu dole baba ya sani. Tunda idan bai nemi Amina ba, ai dole zai nemi kawu. Idan baba ya ji an sace su biyun ya zai yi? Kada fa baƙin ciki da fargaba su kashe shi. Yanzu ya zan yi? Ko dai gaskiya zan faɗa wa Umma kawai akai abin ga hukuma. Amma ina tunanin za mu yi nasara. Hukuma za su iya ceto su cikin aminci? Ina buƙatar shawara. Washe gari sai ga wani saƙo suna faɗa min kwana 3 kacal suka bani. Idan ba haka ba za su fanshe ni da Amina. Sannan su kashe Mubarak bayan sun sanar musu ni ce na sa a yi musu hakan. Hankali na ya tashi ranar na ci kuka sosai. Na dinga tunanin wai wa zan tunkara da wannan zance. Washe gari zazzaɓi mai tsanani ya rufe ni. Ga zazzaɓi na ba shi da daɗi don ba na wasa nake yi ba. A dole aka yi ni asibiti aka saka min ruwa. Nabila ta zauna a wurina. Tunda Umma tana kula da baba, baban da ake ta bashi uzurin kawu bai samu maganin daga ba, shi sa bai dawo ba har lokacin. Sam na ƙi yadda na kwana a asibiti. Da daddare muka dawo gida. Sai lokacin kuma na kunna wayata, wacce nake mugun jin tsoronta a yanzu. Duba da ganin duk lokacin da zan ji motsinta labarin tashin hankali ne. Kamar yadda na yi zato da saƙon nasu na fara cin karo. Zancen ɗaya ne suna jaddada min ƙudurinsu. Na share hawaye na ajiye wayar. Na ma rasa yadda zan yi. Wannan matsala ba wata zan kashe ta ni kaɗai ba ce ba. Da kawai na yanke shawarar faɗa wa Umma. Idan ta fahimce ni ta kawo mana mafita. Idan kuma bata fahimta ba, shikenan na saka kaina a wata matsalar.
Da daddare na je na same ta a ɗakinta, na zauna na riƙe haɓa, ido na ya kumbura saboda kukan da nake ta yi babu sassauci. Umma da ta idar da sallah ta shafa addu'a ta ce, "Khadija, lafiya kuwa ko jikin ne?" A'a Umma, dama akwai abin da ya kamata ki sani akan ɓatan su Amina. Ta mayar da hankalinta gare ni kafin ta ce, "Kin ji labarin inda take ne?" Na kwashe komai na faɗa mata. Tana sauraro na sai na dare sannan ta ɗauka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu dama ta hanyar ki wannan kuɗi suka fito? To ki tsakaninki da Allah ina kika san wata ƙungiya? Wallahi Umma, kamar da na faɗa miki ban san su ba. Ta waya kawai suke nema na. Ban san wanda ya ba su lambata ba. To inda gaskiya wannan lamari ya fi ƙarfi na. Da haka zan sanarwa da 'yan uwa kawai a san abin yi. Gara hukuma ta sani, su ne za su iya da su. Umma, kin sani ba irin waɗannan mutane ba sa so a sako hukuma. Tsoro nake kar su kashe su. Tabbas haka suke yi. Ga Sani nan shi ma ana ji ana gani suka kashe ɗan shi. Hukuma ma kamar wanda suke jin tsoron su. San ba su san aikin gaggawa. San ba sa son aikin gaggawa. Sai su ce sai sun bi wasu dokoki. Kafin nan an kashe mutum ba sa taɓuka komai. Ta fara kuka, ni ma kukan nake na ce, "Umma, ina jin tsoron su kashe kawu, bai je bai gani ba. Ga ita ma Amina ko da sun gama wulaƙanta ta, ba lallai ne ta dawo ba. Kuma a ce an rasa rayukan mutum biyu a sanadina ni kaɗai. Ko menene fa ni ya kamata ya samu, ba wanda ba su da haƙƙin kowa ba." Na jima ina kuka sannan na ce, "Umma, mafita ɗaya ce fa, ko mun ƙi ko mun so. Ni kawai na sadaƙar zan je na bi umarninsu. Inda suka hau sun dawo cikin aminci, ni ko sun kashe ni shikenan. Na san wani bai cutu ta dalili na ba." Umma ta ce, "Kul, kada ma ki bari wani ya ji zancen nan. Wallahi ba za ki je ba. Ai ba hauka ake yi ba. Idan kin je ɗin kina da tabbacin za su ƙyale su? Babu tabbas ba. Allah maji roƙon bawa shi za mu ta roƙa ya kawo mana ɗauki. Babu abin da ya fi ƙarfin addu'a, Khadija." Na gyaɗa mata kai alamun gamsuwa ba don na amince har zuciyata ba. A ranar ban yi bacci ba. Kiran wayata ne ya tashe ni daga ɗan gajeren baccin da na samu da safe. Na farka a firgice na ɗauko. Baƙon lamba ce na ɗaga cikin muryar bacci ne sallama. Muryar Amina da na ji ne ta wartsakar da ni, tana kuka tana roƙona na zo za su kashe su. Ni ma kukan na fara na ce, "Ina kawu?" Yana wani ɗaki. Daga nan kuma sai wani ya karɓi wayar ya ce, "Khadija, wannan murya da kika saurara ita ce ƙarshen bankwananku da Amina. Muddin baki zo ba yau, wallahi gobe duka sai mun turo bidiyon gunduwa gunduwan ƴan uwanki." Na share hawaye na ce, "Ka faɗa min wurin, zan zo yau idan insha Allah." Sai ya katse kiran ba tare da ya bani amsa ba. Na fashe da kuka na je na faɗa wa Umma yadda muka yi da su. Amma ban faɗa mata na ce masa zan je ba. Ita ma hawayen ta fara ta ce mu ci gaba da addu'a. Da daddare ina kan sallaya rabin gyangyaɗi rabi addu'a saboda na daɗe ban samu isasshen bacci ba. Ƙarar wayarta ya bugi dodon kunne na. Na janyo ta da sauri. Baƙon lamba ce dai, kuma fa ba guda ɗaya ba ce ba. Kowane kira da sabuwa suke kira na. Na ɗaga a sanyaye. "Kin zaɓi ganin gawarwakin ko? Ka faɗa min wurin da zan zo. Wallahi daga sai zan je duk sanda kuke so. Ki fito ƙofar gidanku yanzu." Yana faɗa haka ya katse. Ƙirji na yi wata irin bugawa. Na fara tunanin mafita, hawaye suna iya tsere a fuskata. Na kalli agogo na ƙarfe 2:30. Na sauke numfashi. Na tashi na fito tsakar gida. Hannuna riƙe da wayata. Ɗakin baba na kalla, sabbin zafafan hawaye suka zubo min. Na share ina ƙarfafa zuciyata da cewa ceto zan tafi, ceton rayukan da ba su ji ba, ba su kuma gani ba. A hankali na zare sakata ƙofar gidan na fita, na janyo ƙofar ina waiwayen gida. Wata baƙar mota na gani fake a ɗan nesa da gidanmu. Kafin na ƙarasa na ciki ya fito ya buɗe min gidan baya. Zuciyata tana bugawa na shiga. Kafin na kai ga rufe murfin motar na ji wani a kusa da ni ya toshe min hanci da ƙyalle. Ina jin tashin mota aka fige ta da gudu. Daga nan kuma ban sake sanin komai ba. Lokacin da na farka bai yi mamakin ganina inda na ganni ba. Babban ɗaki ne haɗaɗɗe mai ɗauke da falo da ban ɗaki. Duk addu'a da ta zo bakina ita nake karantawa, ina ta ƙoƙarin hukuntar da zuciyata. Ina ta ƙoƙarin haƙurƙurtar da zuciyata domin kuskurewa bugawa. Cike nake da wani irin mashahurin tsoro, kalar wanda ban taɓa jin irin shi ba. Na kusa minti 30 zaune a kan gadon. Na ci kuka na ƙoshi. Sauran wani basamudan mutum ya shigo ɗakin. Kallo ɗaya ya min ya koma. Bugun zuciyata ya ƙara tsananta lokacin da wani kakkauran mutum ya ƙara shigowa ɗauke da abinci. Ya zauna nesa da ni ya ajiye min yana murmushi ya ce, "Muna yi miki barka da zuwa gayyatar wannan ƙungiya. Kowa yana maraba da ke. Ga abinci ki ci, idan kuma za ki fara yin wanka ne ga banɗaki." Kallon shi kawai nake ina hawaye, ban ce masa komai ba. Sai na gane muryar shi da shi muke yin waya. Ya ce, "Khadija, Yana da kyau ki ci abinci don ba ma son ɓata miki lokaci. Baƙin ki yau da daddare za su zo, sai ki zaɓi da wanda za ki fara. Kwana 3 kawai za ki a nan, insha Allah za mu mai da ke gida. Turƙa shi. To masu sauraro, ku biyo ni a shiri na gaba domin cin yadda ta kaya. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.